Matsala ta biyu, a matsalan ibada a cikin wannan yanayi na COVID-19. Farkon abin da nake so in ja hankalin 'yan uwanmu musulmi a kai shine, malamai fa ba su da wata gata wacce ta wuce masallaci, ba su da wani waje da ya wuce masallaci. Saboda haka idan aka kulle masallaci ba a yi ibada ba, to farkon wanda wato zai cutu da wannan a aikace shine malam, shine imam. Saboda haka watan aka ce cutuwa, cutuwa na cewa shi dama aikinsa karatu ne, ibada ne a masallaci. To saboda haka ya kamata mutane su fahimci cewan malamai sun ba da fatwa a baya, wanda kuma fatuwan nan ta ginu akan shawarwari na nagartattu, amintattu, masana lafiya, kuma da abin da aka gani a ƙasashen da manyan ƙasashen duniya yana faruwa game da wannan cuta. To amma Allah subhanahu wataala cikin rahmansa da lutufinsa da tausayinsa, ya tabbata cewan munin wannan cuta a waɗancan ƙasashen da suka ci gaba, Allah ya karɓa addu'an bayan Allah, ya sa mu ƙasashenmu Allah bai jarabce mu da abin da ya jarabci waɗancan ba, domin in ya yi mana ba za mu iya ɗauka ba. Saboda haka mu a ƙasashenmu ya tabbata cewa abin nan ya zo da sauƙi matuƙa akan yadda ake zaton shi. Don haka ba dole fatawar malamai a wancan lokacin ta zama daidai da fatawar malamai a yanzu, bayan an sami kai a cikin yanayin, an gan shi, an auna, an sami kai. Dan masu hikima ma suna cewa sal mujarriban wala tasal tabiban. Saboda haka yanzu akwai yanayi na tajriba da aka sami kai a ciki, kuma ya tabbata cewa wannan yanayin wannan cuta yanayi ne fa da dole sai dai mu koyi rayuwa a cikinsa. Me ake nufi da rayuwa a cikinsa? Mu ci gaba da rayuwa da shi, ana ɗaukan matakai na kare kai da matakai na nisantan juna da sauran dai matakai, domin ba zai yiwu a ci gaba da zama a kulle a gidaje ba. Kuma ma ko da ake cewa ana kulle ɗin, suna ne ana kullen. Da garuruwan da aka sauƙaƙe kullewa da wanda suke kullen, da dama daga cikinsu kullewa ne a suna, amma dukkan wani abu na cakuɗa da safara da sauran abubuwan da ya ta'allaka da wannan, babu abin da aka bari sai dai abin da aka takura, kuma aka buɗe wa wasu ƙila hanyar samun abinci ta haram ta dalilin wannan takurawan. Shi kenan sun sami dama su karɓi rashawa, su bar mutane su fita su yi harkansu. Allah Ubangiji ya gyara mana zukatanmu gaba ɗaya. Don haka mu abin da muke gani a wannan lokacin, babu shakka yanayi ne da dole mu zo mu koyi ya za mu rayu a cikin wannan yanayi, dan ba a san lokacin ƙarshen wannan abin da ya faru ba. Don haka dole ne al'ummar musulmi gaba ɗaya su koyi rayuwa, kuma daga cikin rayuwansu shine ibadansu a masallatansu. Don haka idan hukumomi, muna kira gare su su duba, ba shakka mun san cewa a wannan fuskan suna kallon maslahan talakawa, suna kuma samun jin abubuwa da sanin abubuwan da mu ba mu sani ba, amma gwargwadon abin da muka sani muka gani, wannan shine a shawaran mu, shine abin da muke ganin cewa a wannan yanayin ya kamata a kula da shi. Don haka dai a taƙaice game da wannan zahirar, muna ganin cewa in aka tabbatar da social distancing da dukkan abubuwan da suke tattare da shi, to lokaci yayi da zamu fara duba ya zamu yi mu zo mu ci gaba da rayuwa, musamman ibadunmu da sauran abubuwan da suka ta'allaka da su a cikin wannan yanayi. Allah Ubangiji ya gaggauta kawo mana faraj, ya gaggauta ɗauke mana.